Amma ba da ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A muna yi muku fatan alkhairi baki ɗaya. Insha Allah za mu ci wani abu kaɗan daga cikin littafin Allah, za mu tunatar da kawunanmu da kanmu. Kuma malumanmu, iyayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suke kwance ba sa lafiya asibiti da gida, Allah ya ba su lafiya. Ba domin ba a sadaukar da a karatu ba, da na sadaukar da shi akan malamin mu kun babanmu Malam Suleiman Mai Roba. To amma da ke ba a sadaukarwa, da na sadaukar mai da shi saboda ya ɗauki lokaci baya yi, kuma Allah da ya kama ya sake dawo wannan wurin ya ci gaba da karatu insha Allah. A insha Allah za mu yi karatu a suratul Baqara, za mu karanta wata aya take cikin ta, aya ta 177 a rama. Sai ka kama da laisal birra an tuwallu wujuhakum.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والنبيين وآتى المال على حبه.
Afwan, wal mala'ikatu.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر.
Ya ishe ni. Allah yake cewa laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir. Yace laisa, ai ba shi kadai ba ne ba, ai ina ga mun karanta ko laisa ma ai kala kala ce. Akwai laisa min akhwati kana, sannan kuma akwai laisa mai yin istisna. Ita laisa min akhwati kana, ita kana tarfa wa tansab, zai zo me zai zo marfu'un ne shi wannan albirra da zai koma ne a watan laisal birru shine waccan laisan mai korewa. Saboda wannan ayar akwai wasu daga cikin yan uwa masu amfani da wannan domin kore gaba ɗayan ma wai wata abu sallah wadda ake dubin gabas ko yamma za su kore ta. Da suna amfani da wannan laisa. Shi kuma laisa kala-kala ce, ba laisa ɗaya ba ce ba. Duk inda kaga laisa ba kawai tana korewa ba ne ba, akwai mai istisna'i, mai cirewa daga wannan zuwa wannan. Watan ba shi kaɗai ba ne ba, watan dacewa ko bautan Allah, watan an tuwallu wujuhakum, akan ku juyar da huskokinku qibalal mashariq wal maghrib, watan su fuskanci gabasci ko kuma yammaci, ba shi kadai ba ne ba ake kira mai ake kira watan wai albirra, watan bautan Allah ko kuma dacewa ba. Ta yaya Allah da ya ce adibi ya ce fa walli haka shataral masjidil haram, ya kuma za a ce kuma a'a wai ba yana buƙatan ba ne ba ka dubi wannan wurin, ya ce maka ai dibin wannan wurin ba ibada ba ne. Kaga an samu me? An samu tanakudi, an samu tumƙa da wura. Shi kuma wannan tumƙa da wura baya a cikin Alƙur'ani. Sai dai in ka bi son ranka to za ka yi tumƙa da me? Da wura. Yace walakinnal birra, amma ka sani abin da ake kira dacewa ko kuma bautan Allah na gasken gaske shine man amana billahi, watan wanda yayi imani da Allah. Imani da Allah, ‘yan uwa, fa abu ne wanda yake da faɗi. Dolenka, sonka da ƙinka, ka yadda Allah shi kaɗai ne. Sannan Allah shi ne mai baka doka kai. Idan ya zamanto akwai wani mai baka doka ba Allah ba, to fa baka zama mi ba, baka zama daga cikin man amana billahi ba. Sai ya zamanto aikin ka baki ɗaya watan me abunda Allah ya ce shi kake yi. Kaza ya ce shi ne kake yi, to shi ne ka tabbata cikin mai cikin waɗanda suka yarda da Allah. Sai ya ce kuma wal yawmil akhir, da kuma ranan ƙarshe. Imani da ranan ƙarshe, ‘yan uwa, dole ne ka tabbata cewa fa in an mutu akwai tashi, sannan kuma idan an tashi fa akwai hisabi, sannan kuma fa wala taziru waziratun wizra ukhra, ka sani ba mai ɗaukar nauyin wani ba shi. Watan sai mi sai wa an laysa lil insan illa ma sa'a. Sai ce mi kuma?
وأن سعيه سوف يرى.
Sannan kuma aikin da Zai gan shi. Dole ka yadda da wannan, kuma dole ka ne ka yadda cewa akwai wuta, akwai aljanna.
Gaskiya.
Kuma ka yi imani cewa fa duk wanda aka shiga a cikin su fa, watan khalidina fiha ne ma damatu samawati wal ard. Idan wuta aka shiga fa, to ba za a fita ba. Idan kuma aljanna ce ma haka ne, ba za a fita ba. To dole ka ne ka yadda da wa'annan, shine aka same ka wanda ya yadda da ranar ƙarshe. Wal mala'ikati, da kuma me? Da kuma mala'iku. Dole ka ne ka yadda da mala'iku idan har kai mai imani ne na gasken gaske. Kun mala'iku ba wai wata fassara da wa'insu ‘yan uwa ke ba ababen mallaka ba, a'a. Dole ka yadda cewa akwai wasu arwah wanda ake kira mala'iku, akwai wasu rayuka wanda ake kira mala'iku, kuma waɗannan rayukan akwai karatu mai tsawo a kansu. Ya nuna mana cewa waɗannan rayukan nan suna rayuwa ne a cikin sarari, wato a cikin samaniya, amma suna saukowa, suna zauwa nan tare da mu, sannan suna komawa. Amma a nan wurin ba wurin bigin rayuwarsu mai dindindin. Dan Allah da kanshi yana cewa qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna minas sama'i malakan rasula. Da a ce su ne suke rayuwa a nan kamar yadda muke rayuwa, mutma'innina, watan a natse kamar yadda kai kake natsuwa. Yau ba inda zaka rayu ka zama a natse bayan doron ƙasar nan kai dan adam. Ba inda za a kai ka ka rayu ka ji kana samun natsuwa bayan wannan doron ƙasa. Ba abun da ke birge ka face wannan ƙasar da ƙawanta kawai shine ke birge ka. To za ga wasu halittu su ba haka ba ne ba. Yanzu idan ka ɗauko wata ka kashi ƙasa, ai ba zai rayu daɗi ba. Idan ka ɗauko taurari ka kashi ana, ai ba zai, ko tsuntsu ka hana mai hira, masu kiyan tattabaru irin su marawo, kuka cire musu kawukan nan da sauransu nan, za ga rayuwarsu ta tawaya, saboda mai sun saba suna rayuwa saman itatuwa, saman ababe. To don haka dole ka ne ka yi da akwai wasu rayuka wanda ake kira mai, wanda ake kira mala'iku. Sai gaba kan wal mala'ikati wal kitabi.
والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Ya ce wal kitabi, kuma dolen ka ne a same ka mai yadda da littafin Allah. Yana daga cikin sharuɗa na tabbatar cewa kaifa ka tabbata mutum mai imani, wata mai yin dacewa, wannan su kasance cikin aƙidarka. Wannan ita ce aƙidar mu, wata mu masu yadda ne mai da Allah, abinda Allah nan ya ce shi muke yi. Masu yadda ne mai da ranar ƙarshe cewa fa akwai ta, idan an mutu za a tashi.
Gaskiya.
Kuma sannan idan aka je can, ababen da suke a can akwai sakayya, dole ka yadda akwai wuta, akwai aljanna, dole ka yadda idan aka shiga wuta ba za a wuta ba, idan aka shiga aljannan ma ba za a wuta ba. Shine ka tabbata mai aƙida na bin mai alƙur'ani, mai aƙida ta musulunci, aƙida za ta kai ka aljanna. Sannan ka yadda akwai cewa akwai wasu mala'iku fa, domin duk wanda bai da mala'iku ba wata halitta ba ne fa aka maka Allah, imanin shi bana da rauni fa, imanin bai cika ba. Ɗayan waɗannan da baka da su fa akwai matsala. Sai ya ce wal kitabi, sannan ka yadda da littafi da aka sabkar, shine alqur'ani kenan ko? Yace mai alif lam mim mai
ألف لام ميم.
Na'am.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Kaji shi ya ce alifun lamun mim, wannan harfofi ne littambe. A ya ce zalikal kitabu, zalika ismul ishara, wancan fa alkitabu littafi ne ga yanan ya zo mishi da mai ma'arfa alif wal lam domin ku ku fahimce shi. Yace la raiba fihi, ba wani kwankwanto a cikin shi. To wannan littafin shi Allah ke magana a nan. Yace wan nabiyina, da mai kuma da kuma annabawa. Dole ka ne ka yadda da cewa an yi annabawa, kuma dole ka ne ka gaskanta su, sun zo sun yi abin da suke yi kuma sun wuce. Da haka mu ma Allah ya sa mu koyi abin da sun kai yin, Mu ce da abin da suka koya. Allah yake cewa amana rasulu ma unzila ilayhi.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله.
Na'am.
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا
Wa ilaikal masir. Yace amana rasulu, watan ar-rasulu Muhammadu Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam, ya yadda ya yi imani bima unzila ilaihi min rabbihi, game da abun da aka saukar mai daga mai renon shi, wancan littafin da aka ce ka yadda da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ana mai baka tabbacin cewa Rasulullahi ya yadda da shi. Wata in kai yau ka yadda da shi, to ka sani cewa koyi kai da Rasulullahi. Wato koyi da Rasulullahi shine bin abun da aka saukar mai, domin shi ya yarda da shi aka ce sannan kuma ku yarda da abu da haka. Idan ka bi, to ka bi Rasulullahi. Idan ka bi, to ka yi koyi da Rasulullahi. Ya ce wal mu'minuna, masu imani ma haka, idan ka yi, to ka yi koyi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka bi alqur'ani ka bi shi, to ka koyi da sahabbai kuma ka yi koyi da Muhammadu Rasulullahi. Ina mai neman yayi koyi da Muhammadu Rasulullahi? Ina mai neman yayi koyi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To ya bi alqur'ani, shi manzon Allah ya bi, sannan sahabban ma shi suka bi, kuma sun yarda da shi, kuma sun yi aiki da shi. Allah ya ba da shaida, ya ce kullun, dukkaninsu, ai amana billahi, sun ba da gaskiya ga Allah. Dukkaninsu sun yadda da Allah, wa mala'ikatihi, kuma dukkaninsu sun yadda da me? Da mala'iku. Akwai wata halitta mala'ika, kai yau ka ce baka yadda da ita ba, kana koyi da manzon Allah kuwa? Kana koyi da wa'annan sahabbai kuwa? Kaga kun yi hannun riga, sun yi gabas, kai kayan yamma. Ya ce wa kutubihi, da kuma littattafan shi baki ɗaya. Dolan ku ne, son ku da kin ku, ku yadda da littattafan da kaf Allah ya saka. Wasu ya zana masu, irin su mai Injila, Attaura da su Suhufi Ibrahim da su Zabura. Wasu in bai zana maka su ba, kamar yadda ya ce manzanni minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsusum alayka. Ya ce wa kallama Allah Musa takalima. Wasu an labarta masu, wa'ansu kuma ba a labarta maka su ba. To dole ka ne da wa'anda aka labarta ma da wa'anda ba a labarta maka su ba, dole ka ne ka yadda da su, kuma an yi su, kuma sun zo da gaskiya, kuma sun koma. Wannan shine yake cewa la nufarriqu bayna ahadin min rusuli, ba ma rabawa tsakanin ɗaya daga cikin me, daga cikin manzannin shi, mu ce wane kaza, wane kaza, a'a. Kawai mu dai Allah ya turo su, manzanni ne na Allah. Iyaka ya ce ma Rasulullahi wa ma arsalnaka illa kafatan.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Allah ya saka da alkhairi. Illa bayan ya ce ma Rasulullahi, ai mu ba mu aika ba face, ba mu aika ka ba face kafatan linnasi, kai kafa ne baki ɗaya ne ga mutane. Sai sauran wasu manzanni sai muna jin a wa arsalna wani ila qaumihi, wa arsalna wani ila qaumi, sai irin su Annabi Musa da aka ce wa kallama Allah Musa mai takalima. Wannan kuma duka wasu abubuwa daban-daban wanda Allah ke nunawa, irin su Annabi Isa an nuna mana su ma ga yadda aka yi da su, ga yadda suka yi, har suna halittar tsuntsaye, suna wane ne, suna tayar da matattu, suna warkar da masu cituka na baras da kuturta da sauransu. Sannan suna warkar da makahi, mutumin da bai gani, irin su Annabi Isa duk sun warkar da wayannan mutane. Suka ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na. Manzan Allah da sahabban shi cewa suka yi sun ji kuma sun bi. Kai ma yau baka da komi sai illa bayan as-sam'u wa ta'a, ka ji ka bi. Mi Allah i faɗa kaza i faɗa, mi an naka bi bakin shi kenan. Kai ba a kawo ka ba dan mai kirkira ba, kuma ba a sa ka kai mai yi ba, a'a, kai mai bi ne. Summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'aha. Rasulullahi ake magana, ba kai ba, kai da ba kowa ba. Ana magana da Rasulullahi shi kan shi sa shi aka yi akan al'amari aka ce ya bi. Kenan kai me naka a ciki? Bayan bi kawai za ka yi, ka bi, kai koyi da manzon Allah, ka bi, kai koyi da me? Da waɗannan sahabban Allah. Suka ce gufranaka rabbana wa ilaikal masir, afuwanka, gafaranka mai renanmu, kuma gare ka ne makoma take ga baki ɗaya. Da ka zan sake dawowa a cikin inda nake karatu.
Yake cewa wa atal mala ala hubbihi, sannan kuma ya ba da dukiyar shi akan son shi. Ɗan uwa, ba za ka taɓa cika mai imani ba, ba za ka taɓa cika mai aƙida ba sai kana bayar da dukiyarka akan kana son. Ba yadda muke yi ba, sai ka ci ka ga ka yi na kat komai bai shiga. Ina almajiri tuwayi sai ka kashe ba su ba mai yasa su ce a ba almajiri. Har yanzu baka tabbata ba cikakken mai imani ba, baka tabbata ba cikakken mai aƙida ba. Kuɗi za ka bayar ma wani sai ya nemo wanda suka tsufa. In a shari'a shi ne sai ya nemo wadda ta goge ƙwarai sannan ya bayar. Ka a haka. A ba da wadda hisabunci. In kuɗi zai baka yan 100 in jika, sai ya nemo wadda ta kowace yagewa ciki, sai ya ce gata. Abinci sai ya ci ya ji bai shiga, wani bismillah. Sai ya taɓa ya ji bai shiga ne bai yi bai sannan ya bayar. Ba a cikin mai imani ba. Idan ana son a cikin masu imani na gaskiya, to sai an bayar da dukiya akan ana son ta.
Gaskiya.
Kuma bayarwan ma sai an ba zawil qurba, makusanta. Idan zaka fara ba da dukiya, ba na makusantanka, makusanta na addini, makusantanka na uwa, ba su. Dole ka sai ka a zaman to ka zama kamar inuwa inuwa giginya, wato inda rawo kai baka ba gida sai daji, baka cika mai imani ba, kuma baka da aqida, kuma ba Qur'ani kake bi.
Gaskiya.
Dole kai zaman to na kusa da kai kana ba su dukiyar, kana son ta, ka ɗauka ka ba su, sannan ka ba na kusa da kai, ba na daji ba. Sai ka gama da na kusa sannan ka watsu ga daji ka bayar. Wannan shine gaskiyar magana. Waleta ma marayu a kula da su. A angoku akwai marayu, to don Allah kula da su. Matsayin mu na matasa, mu ga maraya wani na zalunta shi ko wani na bugun shi, in muna kusa mu yi ƙoƙari mu hana.
Gaskiya.
Mu da muke zama tare da 'yan uwa na matasa, su iyayen namu suna gida ba su abin da ake ba. Mu da muke kusa, kaga wani maraya can ana zalunta shi ko ana mai wani abu akan wata dala 5 ko dala 10, kana da iko ka san maraya ne, ba shi. Marayu mu kula da su, sun kai matuƙa, sun kai girma da har Allah ya kasu nan a cikin sharuɗa na me na su ne dacewa, wato su ne bautan Allah. Idan kana wa'annan, to kai ne mai bautan Allah.
Gaskiya.
Za ka iske irin wannan abubuwan duka, wa'annan ɗabi'u, wa'annan aƙidu, wa'annan halayen, za a gansu ga wasu mutane nasaru ko wasu kiristoci suke da wa'annan ɗabi'un, ba mu musulmi ba. Sai ka iske wa'annan ɗabi'un da kaga an zana, mahi yawancin su wa'annan bayar da dukiya akan kana son ta ka ba da, ka ba makusancinka, ka ciyar da maraya, maraya ka bashi, wal masaki ne miskinai, talaka wanda bai da ba sai wanda ya ƙawata hita ba. A'a, ka san wallahi wanda ƙyar ƙyar yake harkokin nan, wani gashi a dunkula mai harka ta Ba ma yi.
Gaskiya.
Shi yasa a wuraren su Maraɗi da Dogon Dutse sai ga kiristoci da sun shigo da irin nan ga sonai, kiristoci sun kwarauci 'yan uwa waɗanda tun da ya tashi gidansu musulmi ne, kakannin shi musulmi ne, amma da kirista ya zo da waɗannan ɗabi'un zai zakuwa da su, sai ga kirista ya kwarauci mutane dama. Ga mutum da tsage ba are ko ba gobe ka jau kirista na fasto na, ko ka ga mutum sun wai yana sun wai burancin shi ego ego, amma ina kirista ne. Kuma in ka tambaye shi, uwar shi da uban shi gidansu ba san kirista ba sai shi. Me ya kawo wannan? Wata rashin bin dokokin musulunci.
Gaskiya.
Musuluncin ma ne ba mu tsaya muka riƙe shi ba, ba mu fahimce shi ba, ba mu san shi ba. Kuma ƴan uwa, wasiyar zan ƙara maka kawo mu shine dole sai mun tashi mun yi karatu.
Gaskiya.
Domin da karatu za mu iya gane wasu abubuwa, amma babu karatu fa ba abin da za mu yi magana gaskiya. Dole mu ne sai mun tashi mun yi karatu. Wabna sabili, ɗaya hanya, mutum na ta kan hanya, guzurin shi ya ƙare, a taimaka a bashi. Duk da wannan hanya wasu ƴan uwa sun ɓata kan dama. Kaga mutum yana zaune yalla ma guda da shi, sai ga ya ce maka wallahi da binni yake, kuɗi sun ƙare.
Gaskiya.
Ko ci ma da bikina yake. Ƙarya an maida shi neman kuɗi. Wannan kun ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne ba kwata-kwata. Waɗanda ke yin wannan abun, Allah ya shigar da su su daina. Muna musu gargaɗi da su daina, saboda sun ɓata ma masu son su nema domin Allah a ba su, ɓata musu ba a ba su. Wasa'ili da wanda suke tambaya, wanda ya zo ya tambaya wani don Allah ba ni, kana ci ka bashi. Wannan abubuwan fa nake ga muku ba duk tura su ake mana su ba. Kuma mu ne ya dace da su, mu musulmi, mu masu bin littafin Allah, mu ne kamata a ce an sami da wannan abubuwan, amma ba mu da shi. Yau mutum zai kuwa ce ba ni baka bashi, kai sai da ma yana kusa ka ce ai yanzu wani zai ce bashi, ni wa wani bashi, ha ya mun zaka ake ni wa wani bashi.
Gaskiya.
Kaga ina magana bin Allah yake, ina magana wasiyar manzo Allah ce, kaga babu shi.
Ya ce wa fir riqabi, da a cikin wuyayi, misali baiwa ce tana neman a intantar da ita, ko bawa ne a buƙata yantar da shi, ya musulunta, a ɗauka a bayar. Mutum ne misali shi ma an kai shi an liƙe saboda bashi, shi ma yantarwa ne, an kulle shi ne.
Gaskiya.
Je taimaka ba dawa ne, na taimaka don Allah, ta zuwa ta harkokinka, na biya shi. Ya ce wa aqama salata, sannan aka tsaye da sallah. Kun yi sallah ta zo sai da aka zana wa'annan matakai matakai, wato domin ku gane aqidar ku, domin ku gane yadda ya kamata ku kasance, domin ku gane yadda tarbiyyar ku, ku wanda kuka ce musulunci alqur'ani, ga yadda ku kasance. Sannan zaka zo kai sallah ta karbu, amma baka da wa'annan, kawai sai dai sallah kawai, kawai sallah dai sallah. Ha? Sai dai sallah kadai kawai dai kai dai ka zo kai sallah kawai shikenan, sallah kawai shikenan. Wa'annan ɗabi'un kwata kwata baka da ko guda. Sannan nan da ake nuna mana laisa, ba wai ana so a kore mana sallan ba ne ba, a'a, yadda muka ɗau sallan ne ake son a nuna mana a'a, mu bi a hankali, akwai ababen da ya kamata mu yi na ɗabi'u na gyarawa. Duk mai waɗannan ɗabi'u zai ga cewa ko tare da mutane shi mutumin kirki, ko tare da arna kake, ko tare da kowa kake, za a gana cewa wallahi kai abun kwaikwayo ne, kai abun ƙauna ne, saboda ka zo da ɗabi'u masu kyau.
Gaskiya.
Da muke magana turawa yanzu, sai gaske suka zo da wannan ɗabi'u. Waɗannan kaf da kaga na zana, in ka zo wajen mutum da ka nuna mai kaza kaza, har ƙungiyoyi suke kafa akan wayannan abubuwan. Yanzu na akwai ƙungiya mai kula da matafiya, idan guzurin su ya ƙare suka je a tallafa musu sai. Akwai ƙungiya mai kula da marayu da ɗauki nauyin su ma da karatu su da komai. Akwai ƙungiyoyi masu kula da talauci, talauci yayi yawa da komai da komai. Akwai ƙungiyoyi masu kula da wayannan abubuwan wanda mu musulmi ba mu da su. Musulmi ya rabka game da wannan abubuwa. Yace kuma wa ata zakata, sannan ibada zakka. Sai ya ce kuma me? Wal mufuna bi ahadihim iza ahadu, sannan mu kasance masu cikawa dangance da mai alƙawullan mu idan muka yi. Sai a ce alƙawali, alƙawali sai bature.
Wajen
Ah, in kai ganda gudu shi bai ƙara minti 5. To kai ba, ai kai ya dace da wannan aƙida, kai ne ya dace da wannan. Sai a ce a ina, ai inda kai alƙawali da bature shi na cika shi kai. Watan kai musulmi kai ne baka cika. Ha? Ba lalace ba.
Lalace.
Shi baturen yana cika, amma kai baka cika wannan alƙawari. Aiko kai ne ya dace a ce ka zama mai cikawa, kai ne ya kamata a ce ya dace a ce mai kai ne abin kwaikwayo. Ya ƙara gaba ya ce wasabirina fil ba'sa'i wad darra, da masu haƙuri. ‘Yan uwa, sai an yi haƙuri, musamman wannan tafiyar da muka ɗauko, muka ce za mu yi tafiya ta addinin musulunci, za mu yi tafiya na yaɗa littafin Allah, za mu yi tafiya na yaɗa saƙon Allah da manzo. ‘Yan wasan haƙuri, kuma komai sai mun ji. Da haka Allah ke ce mana mu yi haƙuri, kuma mun san ku matasa masu haƙuri ne. Kun je wajen ‘yan mata ma an kore ku, yi haƙuri kun koma. A wani uban yarinya ko uwan yarinya ka ga in sake ganin ka, kuma sai ka gan shi gobe saboda taurin kai. Ya wata ya haƙuri ya daure. To hankurin nan ba na ake son shi ba, nan ake son ka yi shi. Ka zo nan cikin addinin Allah, ka zo ka yi wannan haƙurin, a gaya maka ba daidai ba, a zage ka, a gaya ma komai, ka yi haƙuri, ka ci gaba da bautan Allah ka. Ya ce wasabirina fil ba'sa'i wad darra'i, ku zan masu haƙuri a cikin me? A cikin ba'as, cutarwa, wad darra'i, ba'as, wad darra'i da wannan kunci ne, da kuma me? Da kuma cutarwa. Ka ji kunci, to kai haƙuri. Cutarwa, kai haƙuri. Mai tsaidawa ya zo tun ɗazu. ‘Yan uwa, ina tsaya daga nan, kuma insha Allah wannan karatun mun fara. In ci gaba? In ƙara sashi? To shikenan, sai Allah ya ce wa'annan masu wa'annan ɗabi'un, wa'annan masu wa'annan aƙidun, sai ce ai ula'ika allazina sadaqu, ina masu neman masu gaskiya na gasken gaske. To masu wa'annan ɗabi'un su ne. Idan baka da wa'annan ɗabi'un, malam, kai ba mai gaskiya ba ne, kai maƙaryaci ne. Eh, gaskiya ne. Dolen mu ne, dolen ku ne mu yi ƙoƙari mu zamanto muna daga cikin waɗanda ke kiyaye waɗannan ɗabi'u. Wannan fa ita ce aƙidar mu, a kanta muke, kuma a kanta muke son Allah ya ɗauki rayuwar mu. Idan baka da waɗannan fa, baka da aƙida. Idan baka da wannan fa, zancen ka yarda da Alƙur'ani ko ka yarda da Allah da manzo waye bai taso ba, kuma ba za ka ɗauki ɗai ba kai watsi da saura ba. Shi isa Allah ya yi mana tun farko cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum, sai ya zo mana nan ga ya ce kuma me? Wa aqama salata. Ai Ai walla wujuhu shine me? Shine aqama salat. Sai ai ba shi kadai ba ne ba. Eh, ba sallah ba. Ka sa ko wanda shi bai da aikin komai, bai zuwa karatu, bai zuwa wa'azi, musamman cikin matasa. Abu ɗaya yake jira, ce Allahu akbar, Allahu akbar, ya wallahi je sallah. Ya gama wannan sallah kuma shikenan, maganan yayi ma Allah wani abu bai taso ba. Musamman cikin matasan mu, ƴan uwa, ku kula, akwai da dama waɗanda ba su da komai sai wannan. To shine ake nuna ai wannan sallan kawai ba ita kadai ce addini ba. A'a, ba ita kadai ce ba. Sai ka zama to na sai ka zama to kana da me? Kana da waɗannan aƙidu, sannan ka zama mai, sannan ka zama kai mai gaskiya. Ana ce mun Abubakar Siddiq ko? To bai ta taɓa zama mai gaskiya ba sai ya zama yana da wannan. Kai ma in kanka ba za ka taɓa zama Siddiq ba sai ka zama dangance da wannan. Sai kuma Allah ya saka cewa wa ulaika humul muttaquna, kuma waɗannan su ne masu jin tsoron Allah. Duk wani mai jin tsoron Allah wanda baya cikin waɗannan layi baya jin tsoron Allah. Idan kana son ka ji tsoron Allah, to ka zamo mai kwaikwayo da waɗannan ɗabi'u da waɗannan halaye, idan har kana so ka zamo daga cikin masu tsoron Allah. Idan ba same ka da waɗannan ba, kai ba mai tsoron Allah ba ne.
Gaskiya ne.
Ko da mutane suna ganin ka cewa mai tsoron Allah ne, ka kankame, mun san ba mai tsoron Allah kake ba. Kuma duk wanda ya karatu, duk wanda san Alƙur'ani ya san kai ba mai tsoron Allah ba ne ba, ta kai mai wadari ne kawai. Da haka ƴan uwa, a nan zan dakata insha Allah. Abinda muka faɗa daidai daga Allah ne, kuskure kuma da gare mu ne, a da yake ɗalibai ne, kuma wannan abun ma za mu ce sabo ne gare mu gaskiya. Wannan abun sabo ne gare mu. Da haka wanda ya ji kun kuskure, malumman mu suna kusa, sai su iya su zo su mana gyara. Mu masu karɓan gyara ne. Inna qawli tazkira, faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabila. Ya qawli qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.